Tsaya ku saurare mu, wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci ga 'yan uwanmu wanda suke zaune cikin ƙasar Libya, musamman ma a wannan lokaci. Wannan da kuke gani ɗimbin al'umma ne wanda suke zaune a gidan kaso, wanda aka musu ɗurin kimshe a wasu ƙananun ɗakuna wanda ba su kai suka kawo ba, wanda ake loda mutane sun kai abin da suka kai, wanda wannan ɗaya ne daga cikin gidajen kaso wanda 'yan ƙasashen na Afirka suke zaune a cikin ƙasar Libya biyo bayan kamen da aka yi musu na ƙoƙarin shara da ƙasar ta Libya take yi a wannan lokaci. Shi dai wannan kamen kame ne na cin mutunci da cin zarafi, duk da kasantuwar gwamnatocin ƙasashe daban-daban wanda na ƙasar Nijar ma sun ziyarci ƙasar ta Libya cikin makon da ya gabata domin diba yiwuwar halin da za a iya bi, hanyoyin da za a iya bi domin dawo da 'yan ƙasashen zuwa gida, ko kuma a samu wata hanya wadda za ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasashen zama a cikin ƙasar ta Libya. To wannan da kuke gani mutane ne wanda ba su kai suka kawo ba, kamar yadda kuke gani. Ɗakuna ne wanda ba su kai suka kawo ba, wanda ake kimshe mutane sama da 200, 300 a cikin ɗan ƙaramin ɗaki. Yanzu nan da kuke gani, ko shanu ko dabbobi in aka yi musu irin wannan lodin, kun san lodi ne wanda suke a matsayi, bare 'yan adam. Kuma musamman a wannan yanayi da ake ciki, yanayin matuƙar zafi a cikin ƙasashen. Ana kimsa mutanen da suka fi ƙarfin ɗakuna kuma ba tare da taimaka musu da wasu abubuwa wanda za su inganta musu zaman ba, kamar yadda kuke gani. Muna kira ga 'yan ƙasarmu ko kuma muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Libi mazauna cikin ƙasar Libi da su ringa taimakawa suna fitowa suna kiraye-kiraye, kasantuwar gwamnatin ta manta da wannan al'amari ko kuma wasu uzurruka sun husge su, a gaugauta fitar da mutanenmu daga cikin wannan halin da suke ciki. Wannan da kuke gani bayan Allah ne, mutanenmu ne kuma 'yan ƙasarmu ne, 'yan uwanmu ne musulmai suke cikin wannan halin. Bai kamata mu zura ido mu rihe bakinmu muna kallo alhalin mun san halin da suke ciki, kuma muna da damar da za mu iya tura saƙo ya je har inda ya kamata ya je. Muna kyautata zato ga gwamnatocinmu na Afirka, musamman ma gwamnatinmu ta ƙasar Nijar ta CNSP, tana yin duk mai yiwuwa domin ganin ta fidda 'yan ƙasar ta a duk inda suke daga cikin wani yanayi marasa kyau. To sai dai muna tunanin ba su san halin da 'yan ƙasar suke ciki ba, shi ya sanya suka yi dogon suka yi kwance da kaya, suka zamna ba su yi nazari ba a kan yadda za su magance wannan matsala ko kuma yadda za su mai da 'yan ƙasar wannan tamu gida cikin gaugawa. Yanzu wannan da kuke gani, wannan bayan Allah a halin yanzu ba wai su a sake su a cikin ƙasar suke buƙata ba, su a kama su a kwashe su a maida su gida shi ne babban abin da suke buƙata. Domin nan da kuke gani wuri ne wanda kullum sai gawawwaki, kullum sai an fitar da gawawwaki a wurin wannan. Wannan kuma ba wai shi kaɗai ba ne ba wai inda ake ajiye mutane, a'a, wurare ne da dama wanda sun fi abin da suka yi a cikin ƙasar. Wannan wani ɗaya daga cikin gidan kasan ne wanda aka samu wani ɗan uwa mai kishin ƙasa ya fitar da wannan bidiyon, duk da kasantuwar ana fuskantar matsi daga hukumomin na ƙasar ta Libi yanda suke takura ma mutane da kuma rashin yin kataɓus wajen taimaka ma 'yan ƙasashen a wannan yanayi da suke ciki. To kenan kun gani abu ne wanda ya kamata mu 'yan ƙasar, mu 'yan ƙasa wanda muka san abin da yake wakana, mu fito mu nuna ma gwamnati halin da ake ciki. Domin ita gwamnati a tunanin da an kama mutane ne an kai su gida suna zaune cikin kwanciyar hankali. To wallahi idan wannan tunanin ne suke, ya kamata gwamnati ta san abin da take yi. Ya kamata gwamnatin mu ta CNSP ta gaugauta kwaso 'yan ƙasar mu ta maida su gida. Ko da wasu 'yan ƙasashen su za su yi jinkiri akan kwaso nasu, to mu dai ciwon mu shine namu. Muna kira ga 'yan ƙasar mu, gwamnatin CNSP da masu hannu da shuni na ƙasar mu da wanda suke da damar da za su iya taimaka ma wannan bayan Allah ta hanyar da za a maida su gida. To muna roƙon su dan Allah su taimaka su maida wannan bayan Allah gida. Wallahi tallahi suna cikin mawuyacin hali. Wallahi tallahi wannan wurin kullum sai an fitar da gawa kamar yadda labarai ya bayyana. Kullum sai an fitar da gawawwaki. To ta ya zai a raye a haka? 'Yan adam ne, mutane ne, 'yan uwanmu wanda nema ne suka tafi a matsayinsu na 'yan ƙasa. Duk da kasantuwar ba su cikin ƙasa, amma ainihin su 'yan ƙasar mu ne, kuma abin da ya dace a yi a halin yanzu shine kawai abin da ya kamata a yi. Wannan bayan Allah a mai kama su a maida su gida, a kwashe su a maida su gida, domin duk zaman da za su yi a wata ƙasa kuma jin daɗin da suke ji a cikin ƙasar, to wannan babban abin baƙin ciki ne ko kuma babban ƙalubale ne. Ba za mu taɓa ƙyale bakinmu muna kallon wannan abin da yake faruwa ba. Muna fatan wannan saƙon ya je ga gwamnatin CNSP. Sai kuma labarin mu na biyu, labarin nasarar da gwamnatin sojojin Burkina Faso suka samu a cikin wannan kwana biyu, wanda suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama da kuma ƙwato wasu makamansu kamar yadda kuke gani.
To kamar yadda kuke gani dai, alhamdulillah, gwamnatin wannan, ko kuma mu ce sojoji na dakaru na ƙasar Burkina Faso, suna yin duk mai yiwuwa domin ganin sun kawar da duk wasu matsantsalin tsaro da ake fama da su a cikin wannan yankunan, musamman ma iyakokin ƙasashen nan uku na Nijar, Mali, Burkina Faso. Suna iya ƙoƙarin su domin su ga sun tabbatar da tsaro da inganci. Wannan 'yan ta'adda ne da kuke gani sun fi abin da suka yi, amma daga ciki dai an kashe sama da 120 wanda aka bayyana, wanda suka wasu sun tsere, kuma wasu an kashe su, wasu kuma sun ji ciwo. An bayyana cewa an kashe guda 120, kuma wasu sun ji ciwo, ba a bayyana adadin wanda suka ji ciwo ba da kuma wanda suka tsere. To alhamdulillah, wannan kaɗai alama ce ta isa ta nuna ma duniya cewa a halin yanzu ƙasashen suna iya ƙoƙarin su domin su ga sun tabbatar da tsaro a dukkanin yankunan da yake cikin faɗin ƙasashen guda uku. Muna ci gaba da addu'a ga wannan gwamnatin namu, gwamnatocin namu, Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a da rabo akan duk wasu ƙuduri da suke na tabbatar da zaman lafiya. Zandar TV Bentka ce ta shirya muku wannan labarin. Sai mun sake haɗewa a wani sabon bidiyo.